Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 15. Oga, yau fa yarinyar nan ta zo da wani raina hankalin. Sagir ya ce, "Marin da cewar nan ɗan raina hankalin nan ya sa na ƙyale ta, ba don na fasa abin da ne niyya ba, dole ma na kwashi ni'imar jikinta." Nan sauran mutanen suka fara zuga shi, "Ai karkaje komai, umarni kawai zaka bamu mu cafko maka ita." Sagir ya girgiza kai yana hango yadda za a tafi da abin. A zuciya Dr. Umar ya buɗe ofis ɗin da suke zama, babu kowa a ciki, don haka ya samu kujerarsa ya zauna. Sai tsaki yake ja da shi kaɗai ya jima ya jima ya buga tebul ɗin gabansa tamkar shi ya yi masa laifin. Sadiq bai bi bayansa ba saboda ya san ransa a ɓace yake, don haka shi ma ya nemi wani wajen kawai ya zauna. Dr. Umar da ya kwantar da bayansa cikin kujerar sai juyawa yake yana ɗan cije lips ɗinsa. A hankali ya ji an buɗe ƙofar, Dr. Amina ce ta shigo da ɗan murmushinta ta ce, "Well done, Dr. Ashe kana ciki?" Kamar da dutse ta magana, ko kaɗan ko kallon ta bai yi ba. Dr. Amina bata haƙura ba saboda ta san dama hannunsa ne na share mutane, ta ɗan matso kusa da shi, murya can ƙasa makoshinta ta ce, "Dear." Wani irin mugun kallo bita da shi. Dr. Amina bata daddara ba, cikin dakiya dai ta ce, "For how long za ka yi ta wahalar da wanda yake son ka? Get out," Dr. Umar ya furta da ƙarfi yana nuna mata ƙofa. Dr. Amina ta ce, "Haba mana Dr., wallahi ina." "I said get out," ya furta hakan cikin faɗa-faɗa yana nuna mata ƙofa. Daidai lokacin Sadiq ya shigo ofis ɗin saboda tsawar da yake jiyowa a waje. Ganin Dr. Amina ya sa ya yi saurin cewa, "Amina, fito." Dr. Amina ta ce, "Har da kai? He is not in the mood, please come out." Sadiq ya furta hakan, Dr. Amina ta ce, "Okay." Nan suka rufa masa ƙofar. Bayan sun zauna kan kujera, Dr. Amina ta ce, "Me ya faru da shi?" Sadiq ya sanar mata abin da ake ciki. Dr. Amina ta zaro ido ta ce, "Yau an yi shege yarinya, ni gaba ɗaya ta wargaza mini plan ɗina." Sadiq ya kalle ta da mamaki ya ce, "Wane plan?" Dr. Amina ta ce, "Na san yau bamu da wani aiki sosai, shi ya sanya na zaɓi na sanar masa abin da ke raina, gashi ta dagula min lissafi." Yar dariya Sadiq ya ce, "Da dai kin nemi izinin ganawa da shi ne sai a ce da sauƙi, to ko ba a yi masa komai ba kina nufin zai saurare ki ne?" Dr. Amina ta ce, "Haba Sadiq, ya kake karyar min da zuciya ne?" Sadiq ya ce, "No, ba nufi na kenan ba, but ki san hanyar da za ki biya soki, ba irin wannan ba. Maganar gaskiya fa, ya tsani macen da take sai da mutuncinta wajen neman soyayyar ta gun maza. Ya fi son mai kama kai, wacce ta san darajar kanta, wacce duk rintsi ba za ta ɗauki raina hankalin samarin shago ba." Dr. Amina ta yi shiru kafin ta ce, "Shikenan, zan yi tunani a kai." Sadiq ya ce, "That is good." Nan ta yi masa sallama ta tafi. A wannan rana Dr. Umar kusan raba dare yayi yana fama da huci kamar zaki. Da ya rintsa ido sai ya hango sadda ake kafta masa mari cikin bainar jama'a. Haba, abin na ƙona masa rai idan ya tuno yarinyar jaririyar yarinyar da ta masa wulakancin nan. Tsaki kuwa kamar tsaka haka ya kasance a cikin wannan daren, da ƙyar da siɗin goshi bacci ɓarawo ya awon gaba da shi. Yau ce ranar da za ta fara shiga lakca, sai farin ciki take tamkar an yi mata albishir. Sa'an Shafa har yanzu ba su samu kai a wajen Sagir ba, amma a yau suke son cire kunyar su ta 'ya'ya mata su tanan masa suna son zama friends ɗinsa. Idan aka dace maybe sai ya so ɗaya daga cikinsu. Akan wannan shawarar suka tsaya, shi ya sanya yau suka sha kwalliya sosai kamar ba gobe. Mira kam doguwar rigarta ta saka dan sun fi yawa a kayanta. Rigar roba ce sai ta bi jikinta ta lafe lub, a nan shape ɗinta ya sake fitowa ƙarara. Wani hijab ta ɗauko wanda ya kawo har mazaunanta ta saka, sannan ta ɗauki jakar da aka bata kwance ta sa kayan amfaninta a ciki. Dukkan fuskar su a washe take saboda yadda kowa yake jin daɗin yanayin, domin kuwa garin lublub yake, babu zafi, sannan ruwa bai sauko ba. Kamar koyaushe dai, a bakin gate suka sauke Mira.
Ita kuwa hakan ɗin ma yi mata, don haka ta fara takunta a hankali har zuwa cikin department ɗinsu. Zaman ta ke da wuya cikin hall ɗin su malamin da zai karantar da su ya shigo. Yau lecture ɗin nasu biyu ne, don haka tun suna ciki wanda zai yi na biyun yake bakin ƙofa yana jiran na waje, saboda hadari da ya sake haɗe kan garin kai kace yanzu ruwan zai sauko, shi ya sanya yake so ya yi da wuri ya tafi. Hakan kuwa aka yi, na farkon na fita shi ma na biyun ya shiga. Sai a lokacin sa Anti Shafa suka samu damar shiga hall ɗin, don sun gama gararinsu ba su ga Sagir ɗin ba. Lokacin da suka gama lecture ɗin har an fara iska sosai, ga garin ya ɗan yi duhu, iska da ƙura sai tashi suke. Hakan yasa sauran ɗaliban ba su fita ba, sai masu abin hawa ne suke fita don tafiya da sauri. Mira na zaune tana duba jotting ɗin da ta yi da ta ga wasu 'yan mata sun matso wajenta. Ɗagowa ta daidai lokacin da ɗaya daga cikinsu ta ce, "Wallahi ita ce, haba, ai ba zan manta fuskar ta ba." Ɗaya ta ce, "Ke Zulai, wannan mitsitsiyar ce ta zabga wa Dr. Umar mari?" Zulai ta ce, "Ƙarya zan miki? Wallahi ita ce." Kambu, amma ban taɓa ganin mai jan wuya sama da ke ba. Yarinya mai maganar ta ƙarasa magana tana nuna Amira. Nan attention ɗin sauran 'yan ajin ya dawo kansu. Sa'an ta Shafa da ke baya ma sai ga su a wajen suna son jin abin da ke faruwa. Afra da sauri ta ce, "Wai me yake faruwa ne?" Zule ta ce, "Kun taɓa jin babban gaye ajin ƙarshe mai suna Dr. Umar?" Da sauri Suri ta cafke da faɗin, "Ko yanzu ka shigo school ɗin nan sai ka san da zamansa." Zule ta sa dariya, "To wallahi jiya aka yi show." Anti Jamila ta ce, "'Yar uwa, ba mu labari mana." Zule ta kwashe komai ta faɗa musu har da ƙari. Kut can can kayya sannan. Anti Shafa ta furta rai ɓace tana cafko wuyan Amira ta ce, "Don ubanki ba mu hana ki wannan maitar ba?" A tsorace Mira ta ce, "Ni wallahi ban san waye shi ba." Zule ta ƙwace Mira daga hannun Anti Shafan ta ce, "Haba baiwar Allah, daga ba da labari sai ca kuma wuya." Anti Shafa ta ce, "Ke da Allah ja gefe can, baki santa ba ne ba. To wannan yar aikin mu ce kuma mayya ce." "Mayya?" Zule ta furta tana zaro ido. Anti Jamilan ta cafke da faɗin, "Ƙwarai kuwa, ku ba ku yi mamaki ba a ce Dr. Umar guda har akwai wani shege da ya isa ya ja da shi? Duk tsagerancin Sagir idan ya zo kan Dr. Umar sararawa yake, bare a ce ga wata mace ta kawo masa wargi har da mari. Kun san kuwa ai da walakin goro a miya." "Eh lallai zancen ki na bisa hanya ya san." Zule ta furta tana ja baya. Wata irin guguwa ce ta taso take aka fara sake ruwa mai ƙarfi. Anti Shafa ta sa hannu cikin jaka ta ce, "Maza fita ki siyo min Coke." Ta yi hakan ne don ta wulaƙanta Amira sannan ya zama punishment saboda shigar sauri da ta yi musu gun Dr. Umar, don har yau ba su san shi ba sai labari da ake ba su. Mira da tun ɗazu ta yi tsumu-tsumu saboda tashin hankalin da ta shiga, a tsorace ta ce, "Anti Shafa, an fara ruwa fa." Anti Shafa ta ce, "Sai me? Dama me amfanin ki a school ɗin? Da Allah tashi ni ki siyo mini." Amira ta tashi jiki a sanyaye ta karɓi kuɗin za ta fita. Har ta je bakin ƙofa ta ji Anti Shafan ta ce, "Dakata." Tsayawa ta yi bata juyo ba. Anti Shafa ta dubi sauran mutanen wajen ta ce, "Babu mai wani mai aike ne?" Nan wasu suka fara lalubo aiken da za su bata, an ga banza. Hawayen takaici ne ya cikawa Mira ido, amma ta riƙe har suka tara mata aiken sannan ta fita. Ko da ta fito ruwa ake sosai, sai mutane jefi-jefi da ke wucewa a gurguje ana neman mafaka. Mira sam dukan ruwan baya damunta, amma saboda tashin hankalin da take ciki yasa take tafiya slow tamkar wacce kwai ya fashe mata a ciki. Gaba ɗaya tunaninta shikenan, ba lalle kuma ta sake zuwa school ɗin ba. Yau ta tashi da farin cikinta saboda attending lecture da ta yi, amma abin daga baya ya juyo ya koma baƙin ciki, musamman da sa'an Shafan suka tozarta ta a gaban 'yan ajinsu. Yanzu shikenan ta koma mujiya a cikinsu don babu mai ƙara yarda da ita. Haka ta ci gaba da tafiya saboda tsakaninsu da inda za ta je da nisa. Duk yawan ruwan nan haka ya ci gaba da dukanta ba tare da ta damu ba. Da yake hankalinta baya a jikinta, hakan yasa bata lura da yadda rigar jikinta ya sake fito da asalin shape ɗin jikinta ba. Tun jiya da yake cikin ɓacin rai bai ji ya huce ba sai da ruwan saman nan ya fara taɓa masa jiki. Wani emergency abu ne ya kawo shi school ɗin, zai ɗauki wani book ɗinsa, amma saboda ruwan da ake ya sauka daga abin hawa tun daga gate, hakan ya bashi damar tafiya gudu-gudu, wato jogging. Sumar kansa ta kwanta luf, sai abin da ya fi komai motsa masa ya fara aiki.
Take kuwa kamar koyaushe sha'awarsa ta fara tashi, kafin wani lokaci har sandar girmansa ta girgiza. Da yake wandonsa jeans ne ma a jikinsa yasa bai nuna sosai ba. Amma fa wandon ta wajen gun ta cika, duk yanda ya so ya daina shiga ruwa ba zai iya ba, don jin hakan yake har cikin ransa. Abu ne mai wuya a yi ruwa bai shiga ciki ba, tamkar ƙaramin yaro. Shi yasa duk da yana faɗawa wahala ta tsananin sha'awa ya kasa daina shiga, sai bayan ya gama wasan ruwan ya je ya yi ta fama da ciwon ciki da mararsa. Mota ce ta taho gefensa, sai hon ake ta rarakawa, don haka ya juya da mamaki, to a cikin ruwan nan hon ɗin nan na menene? Can ya hango ta a tsakiyar hanya tana tafiya slow, kanta a ƙasa, ruwa na dukanta. San Mira bata san ana mata hon ba saboda ƙarar ruwan ya cika mata kunne, ga kuma kogin tunanin da ta faɗa na tashin hankali. Saura kiris mai motar ya buge ta saboda zugar motocin Sagir ne ba su da mutunci, yanzu sai su buge mutum ba matsalar su bace ba. Wuf Mira ta ji an janye ta da sauri, a tsorace ta ɗago kanta daidai lokacin shi kuma Umar santsin ƙasa ya ja shi bayan. Ba zato kuwa sai gashi ya tafi lu zuwa ƙasa. Tafiyar tasa ya ja Amiran suka faɗi a tare. Ashe gun gangarawa ne kan nan suka fara murginawa a tare, Mira na bisa ƙirjinsa. Idan an murgina ya koma bisa ƙirjinta, haka abin ya yi ta kasancewa da su. Wata irin duniya suka tsinci kansu, duniya mai cike da ɗimbin nishaɗi da farin ciki. Sam sun manta da kansu, sun manta a wani yanayi suke. Sosai hankalinsu ya fita daga cikin saboda dukkaninsu biyun ma'abota son ruwa ne ƙwarai da gaske. Dr. Umar ya mance kansa saboda wasan ruwa da mace yana ɗaya daga cikin manyan mafarkansa idan ya aure, shi sanya yanzu hankalinsa ya bar jikinsa ya faɗa wata duniyar musamman da tsananin sha'awarsa ta ninka na da. A ɓangaren Mira kuwa kamar abin ya zo mata a daidai ne, saboda tashin hankalin da take ciki tabbas tana buƙatar wanda zai rungume ta ko ɗan ya ɗan taya ta jin zafin da zuciyarta take ciki. Aukuwar wannan abu sai ya ja ta mance ita ma duniyar da take sosai, ta kankame Dr. Umar ɗin ta yi lub a kan faffaɗan ƙirjinsa, yayin da baki ɗaya gashin kanta suka bazu su ma saboda tun ɗazu hijab ɗinta ya cire. Garau Dr. Umar ya ji ya bige da wani dutse a bayansa lokacin da gangarawar ta dawo kansa. A gigice da hayyacinsa, idanunsa a kanta, ta rungume shi sosai, gashinta ya rufe mata fuska. Da mugun mamaki ya yi azamar ture ta da ƙarfi. Firgigit Mira ta dawo nata hayyacin ita ma. Take aka fara kallon kallo tsakaninsu yayin da ruwan sama yake kwaranya a kansu, da ke yanzu ma ruwan ya rage ƙarfi kamar da. Da kyau tsageru suka ji an furta Sagir ne tare da mutanensa a wajen. Dukkaninsu biyun juyawa suka suna kallon side ɗin da maganar ta fito. Abun mamaki, duk wannan ruwan da ake yi sai gashi mutane da yawa sun tsaya kansu ana kallo, sai ka ce sun ga wani sabbin halitta. Hankalin Mira ne ya sake tashi matuƙa da ta hango su a Shafa daga nesa, ransa a haɗe tamkar hadari. Duk wannan ruwan da ake ba sa jin komai saboda gulma, don tuni labari ya bazu ga Dr. Umar can rungume da wata cikin ruwa suna kwance. Haba, daga jin haka aka fara taruwa don ganin kwakwaf. Ba wanda ya san Mira ce a wajen sai da ta ɗago kanta yanzu. Jar ubanta, Sagir ya furta yana bin Mira da kallo. Kusan suman tsaye yayi da ya gane ita ce ɗan ransa ne yayi mummunan ɓaci da ya tuna yanayin da ya gansu ɗazu. Kallon Faisal ya ce, "Kai, gobe gobe nan ina son ku kama mini yarinyar can, wallahi ba zan bari mutumin can ya riga ni lasar zumar ta ba, kun ganta kuwa?" Ya yi magana yana ƙara kallon ƙirjin Mira da shape ɗinsa ya fito sosai, ga sunan a tsaitsaye. Wani kululun takaici ne ya kama shi da ya ga Dr. Umar ya riga shi kama su. Dr. Umar sosai kunya ta kama shi saboda yadda ya ga kowa na kallonsa, tabbas bai taɓa rungumar wata mace a rayuwarsa ba, sai gashi a bainar jama'a da suke matuƙar ganin girmansa da mutunci ya rungume 'yar mutane. Amma saboda kada ya ba da kansa ya haɗa fuskarsa sosai, tashi ya ɗauko hijab ɗin Mira da ke can gaba ya kusanto inda take, sai yanzu ya fahimci yarinyar jiya ce. Tsaki ya ja mai ɗan sauti wanda iya Mira ce za ta iya ji, ya matsa kusa da ita kamar gaske sai ji ta ya ce, "A hakan kike ikirarin kina da mutunci, har kike ganin ke mai kama kai ce? Kalle ki ki ga yanda kika tarawa kanki jama'a.
Ko kunya ba kya ji? Banda jaraba, daga taimako sai ki riƙe ni ki faɗa mini a ƙirji. An gaya miki ni ɗin arha ne da ni? To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.